Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Karuwan Cikin Gida kashi na 44 da yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, a daure a yi mana subscribe, a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga mai neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a WhatsApp a 08037433613. Sai ku biyo mu masu sauraro, za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Tana cikin tunani kawai sai jinsa ta yi a kanta, ƙoƙarin hana shi ta yi amma ina ya yi nisa, banda zafi ba abin da gabanta ke, sai cusa mata a barsa yake, ba ma ta kaiwa inda ake so ta kai, banda saka ta cikin wani hali ba wani burge ta da yi. Bai fi minti 30 ba ya kawo ya sauka yana washe baki. Jawahir haka ta yi kwanan ciwon ciki, wannan wani irin baƙar ƙaddara ce. Dama kusan ba ta wanka, har sallah asuba ba ta tashi ba. Sai kusan ƙarfe 7 sannan ta tashi, ba ta taɓa ganin wannan tashin hankalin ba. Ba wani wasa sai haƙƙi wa mace, washe baki ya zai mata magana ta haɗe ranta. Tana jan tsaki, zama yana cewa, don Allah mene amarya, na zata za ki tashi cikin farin ciki ki ce na fi mijinki komai. Hannunta ta ɗaga masa ta ce, wallahi har abada ba zan samu namiji kamar Jawad ba. Ka daina tunanin kwatanta kanka da Jawad. Haɗe rai ya ce, ya kuma ishe ki haka. Da sauri ta tashi ta mai da kayanta ta kama ƙugu ta ce, idan na ƙifa me za ka yi? Jikinki zai faɗa miki. Ya faɗa yana ciro wata tsumammiya. Da sauri ta ce, kutumar ubancan, lalle baka san wace ne ba. Kai na yi maka kama da macen da zaka doka ne? Cauɗa mata yi da sauri ta kifa mai mari, nan fa suka fara ‘yar doke-doke, abinda ba a taɓa ba a rayuwar gidan. Sai wannan karan, ai kuwa matan haɗuwa suka yi suna kallon ikon Allah. Dama ai tabbatacciyar ‘yar bariki ce, duk wanda zai musu magana su daina faɗan nan yayi, amma ina tamkar zuga Jawahir ta zage mai iyayensa, shi kuma ya ce ba zai sake ta ba, da ƙyar suka rabu, wannan kenan. Zaman Ummi da Dadi sai sambarka, ba yadda Mam Ihsan ta iya, ganin igiyar aurenta na neman kwancewa ta yi saranda suka zauna lafiya. Sai dai su Ihsan sama-sama suke amsa wa Ummi magana idan ta yi musu, tsakaninta da su gaisuwa. Haka biki ya soma karatowa, Hajiya Samira ba yadda ta iya, haka ta zuba ido saboda ganin kwaɓarta tana shirin yin ruwa. Bafi ya yi mata kyakkyawan kashedi. Nahila ma ta haƙura ta bi zaɓin Jadda. Duk dangi na kusa da na nesa sun fara zuwa, da yake yau za a kawo lefe, wani satin kuma biki. Munib ya dawo ya yi wata uwar rama, gashi ashe bai ma san an haɗa shi da Husna ba. Ba yadda ya iya, amma ya fi son Najila, gashi ta yi mai nisa. Ɓangaren Najila yau ba ƙaramin farin ciki take ciki ba, musamman da taka ta gama wannan jarabawa. Kaltum ta ce, Najila, irin wannan farin ciki haka? Najila da cikinta ya kai wata 8 ya ƙara girma sosai ta ce, ba dole ne farin ciki ba, yau zan koma mahaifata. Allah kuma fa ina jin kunya, na taho single da ni na koma da ƙaton ciki. Ta ƙarasa magana tana shafa cikinta. Allah dai ya raba lafiya, gani nake anya ko ba twins zaki haifa mana ba. Najila ta ce, duk kuma tsakanin ɗin da zan yi sai a ce ɗaya ne. Kin san fa Ubangiji yana ɓoye musu wani zubin. Najila ta ce, haka ne wallahi, Ubangiji dai ya raba ni da shi lafiya. Kaltum ta ce amin. Wayar ta ce ta yi ringing, ganin sunan Jawad ta tashi ta ce, ya zo ɗauka ta. Ok, mu je na raka ki, tun ɗazu nake jiran Love ya zo mu tafi. Tashi ta yi da ƙyar, dariya Kaltum ta fara yi mata. Najila ta ce, insha Allahu da ciki za ki dawo makarantar nan kema ki ji yadda ake ji. Kama haɓa ta ta ce, rufa min asiri, ai baki san wani abu ba. Wallahi faɗa miki da shi, idan mun gama sai na ce ba zai kawo a jikina ba. Kin san haka yana hana mace ɗaukar ciki, ya ce bai yarda ba, ba zai zubar da 'ya'yansa ba. Wallahi ban san ya zan yi da shi ba. Najila, kina ganin yadda kike cin wuya? Najila ta ce, ai kuma kowa da yanayinsa da irin kalarsa. Ki yi addu'a Allah ya baki mai sauƙi. Amin ya Allah ta ce. Suka ƙarasa sauke gilas ɗin motar suka gaisa da Kaltum. Najila ta shiga. Kallonsa ta yi ta ce, gaskiya ya kana tafiya a hankali. Kin fi so mu tashi sama ko? Ya faɗa yana kallonta. Banza ta yi masa ya ce, Najila, za ki iya bacci ba ni? Ni fa wallahi har na fara tunanin yadda za a yi bacci ya ɗauke ni babu ke a kusa da ni. Ke na lura ma murna kike. Ta ce, wallahi ina wannan tunanin, amma ai ya zama dole, ka ga biki za a yi, ga halin da nake ciki. Wallahi ko ni nan zan iya amsar miki haihuwa, balle ga Safira nan, kawai dan dai sun matsa ne.
Kuma kin ga duk kawaicin Hajiya ta yi magana, ga Ummi da dama kullum bakinta a kan ki yake, zan kai musu ke, kuka ma ya ishe su aiki. Dariya tai tana shafa cikinta ta ce, "A haba, ai na girma wallahi. Gaskiya kam gashi har kina ƙoƙarin ajiye baby." Dariya tai tana cewa, "Wallahi kuwa." To suna isa gida shaf shaf suka shirya, Jawad sai da yi na ban kwana sannan suka ɗauko hanyar jirgi. Shiga suka yi, tana sanye da hijabi da liƙaf. Bayan sun isa mota ta zo ɗaukar su. Ashe Sef ne. Suna shiga hira ta ɓarke sosai. Yake jan ɗan uwan nasa da hira, Jawad yana biye mai. Ko da can ma ba ruwansa, balle yanzu da komai ya gyaru. Yana fakin, Najila tana ƙoƙarin buɗewa. Jawad ya fito ya buɗe mata. Fitowa tai tana cire liƙaf ɗinta, ta kalle sa ta ce, "Da ƙyar nake shaƙar numfashi wallahi." Sannu ya ce mata yana miƙo mata hannunsa, ƙi ta ce, "Muna fa gida." Munib da yake sama duk ba abin da bai gani ba. Juyawa ya bar gurin, zuciyarsa na yi mai wani irin zugi. Sef shigar mata da kayanta ya gurin Ummi, suka wuce wajen Jadda. Sun yi sa'a duk mazan gidan suna nan, kunya ce ta kama Najila. Ta durƙusa za ta gaishe su, Jadda ya ce, "Najila, ke ce kika koma runduna guda haka? Jawad ta karya maka tattalin arziki ko?" Ya faɗa haka a cikin raha. Najila murmushi ta ta gaishe su, amsawa suka yi suna tambayar ta ya suke, sun zo lafiya. Alhamdulillah ta ce tana tashi da ƙyar, don da gaske Najila ta zama ƙatuwa, ciki ya buɗa ta, amma ƙibar da ta yi ba ta yi mata muni ba. Gurin Annu ta je, Annu kamar za ta goya ta, su Basma banda dariya da suke ƙasa-ƙasa sun kasa magana saboda Jawad yana nan. Husna ce ta shigo ta ajiye musu ruwa da abin motsa baki. Kallon Najila ya ce, "A cici bismillah." Harara ta zabga mai ta kai masa duka, oho, shaf ta manta a inda suke. Ya riga da ya sabar mata da wannan rayuwar. Anni ta ce, "Ku ba na son iya shege, abin naku ba alkunya." Da sauri Najila ta ankara daga tobarar da ta yi, shi kenan su Basma an samu ne, shi kuwa ko a jikinsa sai ma tashi da ya ce, "Taso ko ya zaki zauna a nan ne?" Kallon snacks ɗin da aka kawo mata ta ce, "A'a, sai ka dawo." Ji yake tamkar ya rungume ta ganin yanayinsa, tashi ta tana, "Muje na raka ka." Ok, gaba ya fara yi ya barta, ta bisa a baya, riƙe mata hannu yana wasa da yatsunta. Da ƙyar ya bari ta koma, nan fa hira ta ɓarke. Najila sai gurin ƙarfe 3 ta samu kanta tana shiga part ɗin Ummi, ta durƙusa za ta gaishe su, har suna haɗa baki suka ce ta tashi, tana cikin wannan halin za ta yi irin wannan gaisuwar. Tamkar za su mai da ita ciki haka suka yi. Daga nan wajen Hajiya ta nufa, da kallo Hajiya take binta. Anti Rafi'a da Anti Hafsa dariya suka soma yi mata. Kallon Hajiya ta ce, "Hajiya, kin gansu ko? Kin ga auta, bar su zo nan kar abin su ya dame ki." To ta ce tana murna, wannan kenan. Washe gari Jawad ya koma bayan ya cika mata jakarta da kuɗi. Duk abin da take so ta siya, ba ƙaramar 'yar gata ta zama ba, ta ko'ina ana tarairayarta. Bayan an yi biki an kai kowace amarya gidanta, Jawad ya zo, wayo ya yi mata ta shiga part ɗinsa. Ya rufe ya ce ba inda za ta. Share ƙwalla ta ce, "Don Allah ka rufan asiri, wallahi ban san da wani ido zan kalle su ba." Jawad ya ce, "Ai kin san kin zo gurin ƙato ne, dole ki faɗi haka. Najila, kin fi kowa sanin halin da nake ciki. Wallahi wata ran ko rintsawa ba na yi. Tun ɗazu kike min hanya hanya, ga abin da kika yi min a gaban su Hisham, duk dan saboda kin ga na damu da ke, ba ni da inda ya fi ki." Zama tai ta ce, "Ba wai ina nufin haka ba, ka gane abin da nake so ka fahimta. Idan kowa a kaina yake, gashi na bar wayata a ɗakin Ummi, balle a san inda nake, za su damu ne, kwana nawa ne komai ya wuce na dawo. A'a wallahi ba zan iya haƙuri ba Najila, ai na yi haƙuri wallahi, idan ba a yaban ba, ai ba a kushe min ba." Dariya maganar tasa ta bata, ba yadda ta iya haka ta taimaka suka raye sunna. Ummi tun tana zagawa tana neman ta har sai da Mom Ihsan ta ce, "Ba mamaki tana tare da mijinta, don tun ɗazu baki gazar yadda yake ba, kin san fa gado ba ƙarya ba ne, da alama ya kwaso halin Daddy." Ummi ta ce, "Habawa shi ya saka, ni ma na fahimta, gashi kuma yarinya ce, ko ya take yi da shi, ni wallahi tausayi take bani." Mom Ihsan ta ce, "Idan ba ta iyawa da shi, ai da kin ji ƙorafi, yaran nan na yanzu tab wallahi sun fi ƙarfin kanmu. To Allah dai ya shige mana gaba." "Amin ya Allah," ta ce. Ihsan ce ta shigo ta zauna tana kallon Ummi ta ce, "Wallahi duk na gaji." Da yake yanzu sun saki jiki, Mom ta ce, "Ai sai ta goya ki, ke wallahi ko kunya ba kya ji, na dai kusan aurar da ke na huta. Haris har ya turo yayansa ya yi wa yayanku magana." "Ni dai wallahi a ni ba yanzu zan yi aure ba." Mom ta ce, "Ba mu za ki faɗawa, shi za ki je ki sama ki faɗa mai."
Ummi ta ce, "Wallahi kuwa yaro ɗan mutunci." Turo baki ta ta fita za ta je gurin Anni. Tun daga nesa ta hango Yasif da Haris da Wazir, gabanta ne ya faɗi. Ita wallahi kunya take ji. Gashi ba ɗan kwali da ta yafa a kanta. Babu komai sai doguwar riga les. Dole ta gabansu za ta wuce. Fuska ta tana cewa su har yanzu ba su raka shi gidan ba, ko me suke jira oho. Ji ta yi ya ce, "Ihsan." Da sauri ta juyo tana cewa, "Na'am." "Ummi ce ta aike ni gurin Anni." Sab ya ce, "To zo." Turo baki ta ta ƙarasa tana gaishe su. Nur ce ta fito tana cewa, "Ihsan, ungowarki ke wannan wani irin abu ne? Tun ɗazu ake kiranki, ba dama a amshi warki, mutum zai ture sai a dame shi da kira." Amsa ta tana cewa, "To naji yaya, gani." Ya ce, "Ba ni nake neman ki ba, Haris ne." Da sauri ta ce, "To yaya Haris, gani." Amsar wayar ta yana cewa, "Ya kike?" Da ƙyar ta amsa mai. Haka dai suka matsa suka ba su guri, duk jinta ta yi a takure take. Ta ce, "Yaya, Ummi fa ta aike ni." Ya ce, "Okay, ma yi waya." Ta ce, "To." Tana amsar wayarta. Abuja. Momi tashi ta ta shiga ɗakinta. Da sauri Faisal ya ɗauki wayarta ya soma binciken namban Afnan. Yana shiga WhatsApp, zuciyarsa ce ta yi wani irin harbawa da sauri. Shiga ya dinga yi yana ganin abin da mahaifiyar tasa take aikatawa. A haka mahaifinsa ya tarar da shi. Amsa yana so ya kalli abin da yake saka ɗan nasa kuka. Domin ba yadda bai yi da ita ba ta faɗa mai inda wannan ‘yar ƙawar tata take, ya nema wa ɗansa aure taƙi. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, duk da ya san shi ne da laifi, saboda ya bar ta baya sauke mata haƙƙinta, ya fifita kasuwancinsa fiye da komai. Ga siyasa yana yi. Fitowa ta ganin yanayinsu da wayarta, hakan ya bata tabbacin sun ga komai. Faisal ya ce, "Momi, me ya saka kike aikata haka? Ashe dama saboda yarinyar kici shi ya saka ba kya so na aure ta? Wallahi da kin faɗa min haka da tuni na cire ta a raina, ba zan iya zama da ita ba." Kuka ta saki ta ce, "Wallahi Allah Faisal, dole ce ta sa ni, mahaifinku baya kula da ni, baya sauke haƙƙina da yake kansa. Idan na yi magana sai ya ce ga kuɗi nan su ne farin cikin rayuwa, su yake nema mana. Wannan dalilin ne ya jefa ni ga shiga wannan hali. Don Allah ku yafe min, wallahi na fi kwana 3 ban yi ba, daman ina da niyyar dainawa." Zama Alhaji yana dafa kansa da yake sara mai ya ce, "Ba komai, Ubangiji ya yafe mana. Na san ni na fi kowa laifi, kai ma ka yafe mata. Ko da wasa kar ka taɓa bari wani ya sani a cikin ‘yan uwanka. Ka nemi mata ‘yar gidan mutunci ka yi aure." Faisal ya ce, "To." Zuciyarsa na yi masa ɗaci, bai taɓa tunanin Momi za ta aikata haka ba. Ummi da ƙyar iyayenta suka yafe mata, haka Jawad da Ummi, amma duk da haka rayuwa ta kasa yi musu daɗi, musamman ma da ta san abin da Afnan take aikatawa, domin har gida Bebi ta zo ta tona mata asiri. Ga Altab shashancinsa kullum gaba yake, ga Alhaji a tsare, wannan abubuwa su suka ƙara zamar da ita abin tausayi. Duk ta bi ta rame, Afnan ta samu wani, sun yi magana da Jawad zai turo. Har yafiyar Hajiya da Najila ta nema, amma rayuwar ta kasa yi mata daɗi. Ga baƙin cikin da Samha kullum take ƙunsa mata. Yarinya yawa jinin aljanu, Hajiya Ruƙayya ta riga ta gama da ita. Sosai cikin Najila ya tsufa, haihuwa ko yau ko gobe. Jawad yau ya kawo mata ziyara, Jawad yau ya kawo mata ziyara. A ranar kuwa naƙuda ta yi sallama, asibiti suka tafi, ta ci wahala amma ba haihuwa ba labarinta, saboda yaron ya yi girma sosai a cikinta. Yanke shawarar yi mata CS aka yi, sai kuma Allah ya nufa ta yi wani uban nishi. Ta riƙe hannun Jawad Tamo da yake tare suka shiga, sai ga kyakkyawan bebin nan ya fito. Likitoci taimaka mata suka yi ya ƙarasa fitowa duk da ta jigata, amma sai da suka yi mata ɗinki suka gyara mata jikinta da na bebinta. Jawad amsarsa ya fito da shi, kowa rurrubin amsarsa yake yi. Kafin ka ce me, asibitin ya ɗinki, har da Munif sai da ya zo da Husna. Haka su Basma da Ramlat da Nahila ga baki ɗayansu kowace ciki ne da ita. Najila ko magana kasawa ta ba ƙaramin wuya ta ci ba, nan daraja Hajiya da ƙimarta ta ƙara ninkuwa a idanta. Ashe daman haka ake ji, haka ce haihuwar, ai wallahi ta yi ta farko ta yi ta ƙarshe. Likita ne ya zo ya duba ta ya ga komai lafiya yake, sannan aka ba su sallama. Jawad ya yi wa yaron huɗuba da sunan Jadda, amma za a dinga ce mai Akram. Ba ƙaramin farin ciki Jadda ya ji ba, kyautar kamfani guda yi wa Najila. Tana kwance Jawad ya shigo, a hankali ta yunƙura ta tashi zaune. Zama yana cewa, "Kin kuwa bashi ya sha?" "Wallahi tsoro nake ji na kasa."
Haɗe rai ya ce, "Haba Najila, yaron nan tun ɗazu yake cikin bargonsa. Kin sani tun yana ciki ya saba da ciye-ciye, ɗazu a gabanki aka bashi dabino, amma neman ƙari yake." Ɗaukarsa tai tana ciro nonon, taimaka mata ta shayar da shi, yana tsokanarta tana dariya cike da farin ciki. Wannan kenan. A ɓangaren Jawahir kuwa ta kaɗa ta raya Audi ya sake ta, yaƙi ba irin abin da bata yi mai ba, amma ya ce yanzu ya fara auren. Wannan hali ba ƙaramin saka ta uku yayi ba. Gashi ji ta yi hatsari tana gidansu ba lafiya. Lokacin da suka yi wani faɗa har sai da malam ya shiga ciki ya mata nasiha. Shi ne ta gane Allah da girma yake, ta ɗan samu nutsuwa ta haƙura. A nan kusa da su ta siyi gida mai kyau da kayan more rayuwa, ta buɗe shagon salon tana taimakawa kanta. Audi kuwa cewa ta yi in har ba zai koyi tsafta ba, wallahi sai ta gudu ta bar shi. Shi ne ya koma ɗan gaya yadda take son sa. Saƙo ya isar mata Najila ta haihu, da yake ta hau midiya ta gani ta DM. Saƙo ta ajiye mai, abin mamaki sai ya ce mata amin. Yanzu ko kaɗan Jawad baya gabanta saboda ta san ba samunsa za ta yi ba. Ranar suna har 'yan Agadez sai da suka zo, har da Ummi sai ɓoye fuskarta take. Ga amarya a fanan da yake sauran sati 2 bikinta. Kaltun ma ta zo sosai, aka watsar da naira, yaro ya sha kyaututtuka na ban mamaki. A nan Jawad ya ba ta gift ɗinta na first night. Ashe ya buɗe mata wata plaza mai sunanta a nan Abuja. Sosai ta yi farin ciki. Sai ta tuna wautar da ta yi ta ɗauko takarda da ya sake ta, ita Munif take so. To anya kuwa lokacin ma ba kawai ƙuruciya ke aiki a kanta ba, saboda ta nemi son nasa ta rasa. Ummi ma ta ba shi kyauta ɗan da ta so kashewa tun yana ciki, gashi Ubangiji ya fito da shi. Hisham ma da Safira su ne a gaba-gaba wajen ba da kyautar mota. Yaro dai ya yi goshi, abin da ake jira shekara da shekaru yau Allah ya kawo. Dole a nuna farin ciki. Washe gari kowa ya watse, waɗanda ma ba na kusa ba ne duk suka watse. Tun kafin 40 Jawad yake tura mata nacin ta dawo. Ummi sai da ta yi mai jan ido ta ce yarinyar ɗanyen haihuwa idan ta zo nan me za ta yi mai salon ya cuce ta, idan ta lalace ya nemo wata ko. Tun daga ranar ya tattara su ya ajiye su a gefe. A ganinsa idan Najila ta nuna mai goyon baya komai zai tafi yadda yake so. To Najila sai da ta yi 42 sannan ta koma tare da mai kula da yaron. Ranar ta gane ba ta da wayo. Ta iya cewa Jawad dukkanin watannin da bai yi ba sai da ya fanshe su tas. Kwananta 3 ta koma makaranta, Kaltum ciki ne da ita, ba irin shaƙiyancin da ba ta yi mata. Sai dai ta yi shiru domin ta san ramawa take. Watan Akaram 13 ciki ya bayyana a jikin Najila, banda Kaltum da ta ankarar da ita ranar sunan bebinta, da yake ta haifi mace an saka mata Nuriya. Bata lura ba, ai kuwa kamar za ta yi hauka. Jawad ya ce, wallahi kar ta kuskura ta zubar mai da abin shi, ai ba shege ba ne. Karatun ba dole ba ne, ganin haka ta yi saranda tun da daman ta san ita ce mara gaskiya. A lokacin kuma Allah yi wa Alhaji babansu Afnan rasuwa bayan doguwar jinya da yi. Auren Afnan ma sai sanar da shi aka yi yana kwanci. Sosai Ummi ta shiga wani hali tun ranar sadaka uku Altaf ke cewa a raba gado. Da suka ƙi ya kwashi abin da zai kwasa ya gudu ƙasar waje. Ai kuwa daman suna neman sa, suka yi ram da shi, da ƙyar aka samu suka sako shi tare da haramta masa shiga Amerika. Saboda sun gano yana safarar ƙwaya yana shigar musu da ita, shi ma Jawad ne ya saka baki suka sake shi. Dawowa ya shiru ya kama sana'a, hakan ba ƙaramin jin daɗi Ummi ta yi ba. Kullum tana saka wa Jawad albarka, ashe daman shi zai taimake ta. Bayan shekara 4, ‘ya'yan Najila uku, mace ɗaya mai sunan Ummi sai maza biyu, ɗayan sunan Abba ya saka mai. Ta gama karatunta amma ba ta aiki. Kaltun kuma ‘ya'yanta biyu ita ma. Dujal ya yi hankali ya daina abin da yake, ya gano cewa shaye-shaye nakasa jikin mutum yake da mutuncinsa, haka ma Inna ta daina komai. Rungume Jawad Najila ta yi, haka ma yaransu suna dariya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A yau na kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Karuwan Cikin Gida. Abin da na karanta daidai Allah ya bani ladan, saɓanin abin da na yi kuskure Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya ni da marubuciyar wannan littafin. Mu haɗu a littafinmu na gaba da zai zo muku nan ba da daɗewa ba masu sauraro, insha Allah.